Wai yaya ne abincin ne ba a kawo ba har yanzu?
Wallahi Hajiya, na gama abincin nan tun ɗazu.
To ina yake?
Wallahi ɗazu na gama abincin da kika ce na ajiye shi a falo. Na zo na ajiye a falo na idda Sulbuna sun ɗauka ta kai wa mahaifiyarta. To da yake da saura na je na zubo sauran na ajiye, kan na je na dawo na idda sabbi ta bayan ƙofar kicin ta je ta ƙara ɗauka. Dama fito wanda na yi yanzu niyyata na haura na same ki in ce miki to yanzu a ina ya kamata na kai miki abincin na ajiye maki.
To ai kin san mijinki ya dawo kuwa?
A'a.
Shigo mijinki. To ki haɗa nashi ki je ki kai mishi. Kina ji ko?
Eh.
Ki dinga ƙoƙari kina kai masa. Duk abin da kika ga ya kamata ki dinga yi masa, kin gane? Saboda zai dinga jin wannan kirkin naki, zai dinga ganin ladabinki da biyayya da kike yi, zai ji daɗi shi ma. Kin ga da ki dinga shiga cikin zuciyarsa. Kina ji ko? Kar ki damu da duk wa'insu abubuwa yanzu da kike gani. Ki yi haƙuri. Za ki cimma burinki, kin ji? Ki haɗa shayinsa yanzu ki je ki kai mishi. Kin gane ko? Ni kuma in kin gama sai ki ɗauki na ki kai min sama.
To shikenan.
Ba damuwa.
Ba matsala.
Amma gaskiya Lubna sai ta gane kuranta. Da ita da uwan nan tata, wannan rashin kunyar da suke mana a cikin gidan nan ya isa. Za su gane kuransu.
Dai ya haƙuri.
Ai ba wani zancen haƙuri tukunna. Sai na gani tukunna, sai na ga na Allah miki albarka, ki kai min sama ba zai
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ga shayi na kawo maka.
Bashi.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Sanin kanki ne. Ita alaƙa gina ta ne.
Haka ne.
Babu sanayya tsakanina da ke a baya. Yau da gobe ta sanya muke ji cewa kamar za mu iya ci gaba da rayuwa cikin aminci. Kin yi min wasu kalmomi masu ratsa zuciya wanda nake ji a raina cewa za su iya yin tasiri, kuma nake hango cewa za mu iya zama da ke lafiya cikin kwanciyar hankali. Amma sai ga shi ba a je ko ina ba, kin ɓullo da wani sabon al'amari.
Me kuma ya faru?
Ca nake kafin aurena da ke kin ajiye aiki? Maganar da kuka yi da Hajiya akan aikinki.
Ba na ce zan koma aiki don na ɓata maka rai ba ne. Na yi magana da Hajiya akan ina son na koma aiki, akan ina ganin haka zai taimaka mana da ni da kai, har ma cikin gidan baki ɗaya. Saboda na ga har yanzu baka samu aiki ba. Nake ganin idan har na koma aiki, tun da dama ba wai resigning na yi ba, na ɗauki leave ne for some while kafin na koma. So nake ganin yanzu muna da buƙatan haka. Ya dace akan na koma bakin aiki saboda zai taimaka mana. Shi ya sa kawai.
Wato kenan kin yi tarayya da mutanen da suke yarfa min maganar rashin aikin yi ko?
Haba dai mijina, ta ya zan yi haka? Wallahi ko ɗaya a'a.
To ni a tsarina matata ba za ta yi aiki ba. Ba zan jure ba. Na fita kin fita. A'a. In dai da gaske kin shirya zaman aure a gidana, ba kuma kya so matsalar ta faru a baya ta sake faruwa da ke, to ki zaman ki a gida. Ban yadda ba. Kawai in na bar ki kin je gurin aiki sai dai idan za ki je ki kai musu takardar ta resign. Amma magana ki je ki cigaba da aiki, gaskiya ni Jabir ban yadda ba. Period.
Shi kenan. Zan yi umarni da maganarka. In haka zai sa ka farin ciki, zan yi resigning insha Allah.
Haka shine abin da na fi buƙata gaskiya.
Zuwa gobe in Allah ya kai mu, sai na je na kai musu takardar resign, ko kuma dai in ce mu kai musu. Zan iya zuba maka shayin ko kuma kana buƙatar wani abu daban?
Idan akwai abin da ya fi shayin, shi ma ina da buƙatarsa.
To shi kenan. Bari in dawo.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini.
Assalamu alaikum, ta leƙo ta koma. Hajiya.
Wace ce kuma ta leƙo ta koma?
Ana hutawa. Hajiya. Ashe kuma Zara ba aiki.
A ina kika jo ita kuma ba aikin? Na ce sai aka gaya miki haka?
Ai Hajiya, ke ma kin san maganan duniya baya ɓoyuwa. An haɗa auren Jabir da Zara, ta je ta ɗan roro ta kawo ta bashi, kuma ashe babu aikin.
To tsaya in gaya miki. Kin san dai Jabir namiji ne, ko baki san da wannan ba? Kuma ɗan boko ne, kuma ya yi karatun boko, digirgiri ne ma da shi, digirgirgirgir ne ma a kansa. Ke kin san da wannan?
Haka ne.
Kin san ku ba yadda za a yi mutumin da ya karanta boko ya har ya ci biro ki ce ba zai samu abin yi ba. Bai dogara da wani aikin Zara ba. Kuma yanzu ɗin lokacin da ya auren ya auri Zaran, Zaran ce take kawo abinci suke ci a gidan? Ko dai da yake kin saba ki zo ki ciwo mutane mutunci, ki rashin kunya ke da kike so ki kama hanya ki fice, kina wasa kina dariya kina gaya mutane magana, abin da kike so kenan ko?
To da dai ba ci shi take ce ba, yanzu da ba ta da aikin, ai shi ma ba shi da shi ko?
To ba ya da shi din. Da can yana da aikin ne?
Allah ya ba da haƙuri.
Na ce da can yana da aikin.
Ba fa ni na karzo mu bara taya.
A ratayar ma ba a baki ba.
Allah ya baki haƙuri Hajiya.
Na ce ratayar ma ba a baki ba. To tsaya ki ji. Kin kusan gama zaman ki a cikin gidan nan. Za ki bar gidan nan. Za ku tashi. Tunda abin naki iskanci ne.
Gidan nan?
Eh.
Haba Hajiya.
Gidan
Ai in kin ga na bar gidan nan, sai an kasa an kasa an bani rabona da 'ya'yana.
Allah.
Tukunna sai
Au, kuna da gadon gidan?
Me ya hana?
To.
Me ya hana?
To shikenan.
Ai sai an kasa aka miƙa mu.
Yanzu Jabir din shi ya aure ki?
Oh.
Da ya gina gidan? Ko kuma ya gaya miki cewa mijinki ya da kuɗinsa aka haɗa aka gina gidan?
Amma yana da gado shi ma, kuma dole ne idan aka kasa aka bashi, mu ma mu kwashi rabon mu, sai in ce Allah kaddara saduwar mu.
Allah. Wallahi kin ci kai.
Amma tabbas da ma daram daƙam a wannan gidan, wannan falon kuma yanzu na fara zama a kai, in har da ƙafana in zauna.
Au, yanzu kika fara ko?
Yanzu na fara.
To shikenan, bari yaran za su zo ai.
Daga faɗan gaskiya, gaskiya fa na gaya miki fa, ba laifi ba ne.
Za ki ga faɗar gaskiya.
Allah ya baki haƙuri.
Je ki, naji. Naji.
Allah baki haƙuri, ba dai ni na karzo.
Na ce miki dai naji.
Aka bani. Oh, ikon Allah kuma. Bari in yi nan.
Kin ga wannan matar? Bai kama da cila kowa? To abin da ya sa na kira ku. Ba wata matsala ba ce, babban matsala ce dai ta cikin gidan nan da take damuna akan maganar Hajiya Anti. Kuna ji ko? Gaskiya Hajiya Anti ta dame ni, ta shiga man hanci da ƙudundune fiye da yadda ake zato. Yanzu ta samu dama in ba baƙaƙen maganganu da maganganun da ta ga dama take gaya min ba. To wallahi idan ba a yi hankali ba aka tattara aka san aka sallame su. Aka raba abin da aka raba aka ba su hakkinsu suka kama hanya suka bar gidan nan ba. To wallahi kafin hawan jini ya kama ni tukunna sai na naɗa mata ɗan banzan ƙwan duka don sai an kai ta asibiti. Saboda tana min abin da bana so. Kaji ɗaya kenan. Wallahi in ba haka ba gaskiya rai zai yi mummunan ɓaci, za a yi abin kunya a unguwan nan.
Hajiya, ba ma za a kai ga haka ba insha Allah. Dama akwai abin da nake jira ɗan ƙalilan ne insha Allahu. In komai ya kammala za a zo a sallami kowa ma a huta insha Allahu.
Ya dai fuka.
To Hajiya, magana ta gaskiya ma dai ba su da gado. Saboda mahaifinsu ma ya riga mahaifinmu rasuwa.
Ƙwarai kuwa ya riga mana.
Kaga idan gado ne ma shi mahaifinmu shine zai ci gadon su. Kuma da a ce ma abin ya juya ne a ce shi ne ya riga shi rasuwa, to ai ba za ma a waiwaye su ba saboda 'ya'yanta mata ne. Yana kuma da 'ya'ya, mahaifinmu yana da 'ya'ya, balantana a ce irin a ce za a ba su gadon wani abu. Shari'a ba ta ba da wannan damar ba.
Haka ne.
Kawai abin da ya sa ma tun ba idan kuna ma maganar gado nake shiru, saboda na sani tun mahaifinmu na da rai kowa ya sani ya jaddada zumunci.
Kuma ya bar sun ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan. Shi yasa ba na so a ce za a taso da wani abu nake nunawa kamar akwai gado ɗin, don su zauna a gidan su ma samu aminci tunda ba su da wani gurin. Daga ranar da 'ya'yanta suka yi aure gabaki ɗaya shikenan, ai barin gidan za su yi.
To tun da kwa ba su da gado, dole ku a san yadda za a yi a je a ta nemi haya su je su kama. Kwa dinga biya musu kuɗin haya. Ai shi ma duk a zumuncin yake.
Hajiya, ba ni da iko ne ni gaskiya. Ba don haka ba da sai a je a yi. Ina ga gidan nan yana da girma, a bar su kawai su ci gaba da zaman su a nan zuwa lokaci.
Ba za su zauna a nan gidan ba. Saboda ba ka da abin da za ka iya cewa a biya musu haya, saboda ka a ce ka biya musu haya ba ka da kuɗi, ba ka aikin fari, ba ka na baƙi. Mungo Park. Sarkin boko. Ko? Shi ne ya sa. To za su tashi ku su bar gidan nan. Dan ba zan iya ba.
In Allah da ma haka ba zai faru ba, ba abin da zai same ki Hajiya, insha Allah. Am shi ɗin ma Hajiya in ban da abinsa ko kasuwan ne da ko dako ne sai ya je yi.
Lallai. Wato saboda tsabar rashin zumunci shi ne kake ce masa ya ɗan uwanka ya dako, saboda kai Allah ya hore kai dakon kai ka samu?
Hajiya, to mutum nawa ne kamar sa suke dakon? Eh, a je a ɗora masa dilar atamfa ko mita irin ƙatuwar shaddan nan ya ɗauka. Nawa ne ga su nan masu digiri ɗin ma ake kashe shi da dila suna ɗauka.
Eh, yana da ƙarfin da zai ɗauki dila? An gaya maka shi karatunsa na dako ne? Zai ka gaya masa baƙar magana? Ai da rashin zumunci ne. Yanzu kai da kana da zumunci ma, ɗan uwanka yana zaune ba shi da abin yi. Ba za ka ɗan samu shago ka kama mishi, ka ɗauko wani kayan jari ka bashi ba, shi ma ya riƙe kanshi. Amma yanzu kana buɗe baki kana cewa wani ya dako?
Dakon ma fa nema ake a kasuwar.
Kaga.
Na.
Idan baka yi min shiru ba ko ranka zai ɓaci. Kana ji?
Shikenan.
In kana so mu shaida juna to ka haƙura. Ka yi min shiru, ka tsoke bakinka.
To shikenan, ayi haƙuri.
Yawwa.
Allah ya rufa asiri.
Eh, ka
Haɗuwar jini. Haɗuwar jini. Haɗuwar jini.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na je sama dama na duba, na ga bakin, na ce to bari na zo nan ƙasa in duba in ga.
Wallahi na zo ɗan falo ne in ɗan miƙe ƴan ƙafafuwan nan, kin san ciwo suke yi. Likita kuma ya ce in dinga ɗan mimmiƙe su.
To Allah ya ƙaro afuwa, Allah ya sauke.
Ah, ya baki tafi aiki ba? Ai baki makara ba kuwa?
Ai, Allah sarki Hajiya, ai na yi riga na yi resigning.
Resigning?
Wallahi.
Saboda me? Me ya faru?
Eh, da yake mun fara samun daidaituwa da shi. Kuma na ga baya son aikin. To kawai sai muka yanke shawara akan kawai a yi resigning.
Ya hana ki aikin ko? Na ce ya hana ki. To ba zai yiwu ba. Kin bar aikin baki bar shi ba sai yanzu lokacin da ya kamata kun samu fahimtar juna, ya kamata a ce yanzu kina aikin ki cikin jin daɗi da walwala, shine zaki ce kin yi resigning, kin bar aiki? Da aikin ki aka same ki, don haka ba wanda zai hana ki ki aikin ki a gidan nan. Shi kansa ai yana jin daɗin aikin. Ai aikin ya rufa masa asiri sosai ma ba kaɗan ba. Ki je ki taso shi ki ce min yana bacci ko?
A'a. Ya ɗan shingiɗa.
Ya ɗan kishingiɗa. To ki je ki taso shi ki ce mishi ina son ganin shi. Ki tashi mai ki je ki kira min shi.
Ai Hajiya ɗan yana ɗan hutawa ne.
Au, ba za ki ji magana ta ba? Na ce ki tashi ki je ki kira shi ki ce ma wani ya kishingiɗa. Da Allah je ki kira min shi.
Na tado shi gidan kenan kawai.
Eh, tado shi.
To, bari in tado.
Tsoronsa kike yi sai ka ce wa abin nan ko? Me zai miki to?
In tado shi.
A'a.
To.
Sai ka ce zai hana zai abin nan? Shege tsoro kamar farar kura.
Shukura.
Na'am.
Wai ina hulata take ne? Kai gabaki ɗaya hulunan ma na neme su na rasa. Wacce zan yi amfani da ita ma nake so in saka. Na zo na ganta a gudune na bakin ƙofar banɗaki.
To ni yanzu banda abinka me haɗin na da hulunanka? Eh? Me zan yi da hulunanka da za ka zo kana tambaya na ina hulunanka? Eh?
Shukura, idan ban tambaye ki huluna ba wa zan tambaya? Ai ke kamata in tambaya ai.
Ka ga malam, da wa ke adana maka kayanka ne?
Ni ne.
To me yasa yanzu kake tambaya na kayanka? Ba za ka iya adana kayanka ba ne? Gele ba fa gele ka zo tambaya na.
Ni ban da kayana ba inda na san kayanka suke, kayana kaɗai na san inda suke.
Amma dai ai aikinki ne ko? Eh, a ƙa'ida duk abin da zan yi amfani da shi, already in zo in same shi kawai kin riga kin gama kawai ki ce min gashi nan.
Ka san me? Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu. Kan ku yi aure, ku kuke adana kayanku. Da kun yi aure kuma shi kenan abu ma yana gabanku, wai neman shi kuke yi. Shi kenan ne an kawo ni gidan nan don kawai na zo na rinƙa kula da kayanka ne? Eh? Ni fa da kayana kawai na sani, ba abin da ya yi haɗina da kayanka, ka daina tambaya ta wai wani ina hulanka.
Wai ke Shukura, duk ta inda aka bullo miki ba daɗi? Eh, wai yaya ne? Wai menene haka ne? Haka za mu yi ta zama kenan ne? In an bullo miki ta nan ki bullo ta nan, an bullo miki ta nan ki bullo ta nan, a haka za mu zauna kenan?
Kana tambaya na akan abin da ban sani ba, kayanka kake tambaya na, hulanka, ina sa hula ne? Eh?
To ba dole in tambaye ki ba, ba ke ce a ɗakin ba, in ban tambaye ki ba wa zan tambaya?
Ka ga malam, ban san inda hulanka yake ba, ba sa hula nike a kaina ba, ballantana ka zo ka takura min kana tambaya ta ina hulanka. Ni yanzu idan ban ga mayafina ba ko rigana zan zo in tambaye ka ne?
Ok, to shikenan haka zan fita kenan ba hula ko?
Wannan kuma kai ka sani, ban san maka ba, duk abin da kake so ka je kai. Ni bacci ma zan yi.
Shikenan, ba komai.
Ni ban da abin takaici da haushi, wai shi kenan hula ma sai an zo an tambaye ni a gidan nan ina hula yake, sa hula nike ne da za ka zo ka tambaye ni ina hulanka?
Jabir, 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 dan Allah, dan darajar Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya ka saurare ni.
Kin ci darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaya ma abin da zaki gaya ma. In fita.
Jabir, ka ki ka bani amsa.
Wace iri? Zara, maganar nan fa ta riga ta ƙare. Ba ni da wani abu da zan iya yi. Aiki ne ba na ra'ayi, kin san ba na so. Amma kin je kin haɗa ni da mahaifiyata. Kin je babban bango, to ya zan miki kuma? Me kuma kike so na ce da ke? Kin san ba zan iya hana ki ba. Tunda ta riga ta baki dama. Ko?
Amma ai ka san ko me zan yi sai da izinin ka ko?
Ya aka yanzu wannan ɗin kika yi ba da izini na ba? Ai ta baki izini ba ni ba. Inda kin so abin ya zamanto izinin na kike nema, ai da ba za ki sanar da ita komai ba. Sai ki bari mu yi ni da ke. Kin ji kin yi kuma me kike so yanzu ni kuma ne miki? Ba shi kenan ba. Ki kika rusa komai da kanki. Ni ba ni da wani abu da zan iya miki yanzu. Ki je.
Wallahi ni ma ba haka na so ba, kai ma ka sani wallahi.
Kina son aikin nan saboda kina samun kuɗi. Ban sani ba ko ba albashi kina iya samun kuɗi. Dole ki so ki je aiki.
Subhanallahi, ta ya?
Na sani.
Jabir, dakata. Wai, ko kai ma zargi na kake?
Me yasa kika maƙale wa aikin nan? Dole sai kin je. Eh? Me yasa kika maƙale? Ke kika fi ni sanin dalilin ki da yasa kike son lalle sai kin je gurin aikin nan. Ba za ki zauna a gida ba. Sai kin fita, sai kin je gurin aiki saboda za ki samu. Ni ba ni da shi. Ba zan iya baki ba. Kin sani, iyayenki sun sani, ba yaudarar ki aka yi ba. Lokacin da aka nemi aure, a haɗa da ni da ke kowa ya san wane ne. Wannan abin nake gudu, kar ni a zuwa riƙa ci min mutunci a neman tonon asiri. So da ba ni da shi. Shikenan. All the best. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da kake aure ma, shi ma ya gagara fahimtan ka? Allah ka mana jagora.
Zara.
Na'am.
A wajen aiki za ki je ba ne? Dan na ji an ce kin koma wajen aiki.
Wajen aiki zan je.
To me zai hana in rage miki hanya tunda kasuwa zan je?
A'a, na gode ka bar shi. Da na fita zan samu a daidaita.
To shi kenan.
Na bakka lafiya.
Ke, Shukura. Ina za ki je?
Hajiya, kicin zan shiga in ɗauko abinci na. Na je ina jin yunwa kuma ba a kawo mun ba cikin ɗakin. Shi ne na ce bari in fito in ɗauka.
Wa ya dafa miki abincin da za ki je ki ci a kicin ɗin? Wa kika ajiye bawanki da zai dafa abinci ki gama baccinki ki gama shegantakarki ki taho ki zo kicin za ki ci abinci? To ba a ajiye ba. Baiwar bata dafa ba. Kin ji ko?
Hajiya, Hajiya, ni ba zai yiwu ba in zo cikin gidan nan ina dafawa ƙattun nan abinci manya-manya da su a ce wai ni ce zan musu girki ina ƴar ƙarama. Ni wallahi ba zan iya ba.
Su waye ƙattun?
Ha, ga wani nan ba shi da aikin yi wai shi sai karatu.
Wan mijinki ne fa.
Sana'a ba shi da.
Shi ma ashe mijin naki ma shi ma ƙaton ne ko? Ko kuma ni ce ƙatuwar? Da ba za a dafa abin da za mu zauna mu dinga miki girki kina ci, ba za a kuma dafa abinci saboda mu ba.
Hajiya, mu kin ga a gidanmu mamanmu ‘ya'ya mata biyu ta haifa. Ke kuma maza ne, ga su manya-manya. To ni ya za a yi in zo ina musu girki? Hajiya, shawara zan baki fa in kin yadda. Kawai abin da za a yi a ɗauko mai aiki ta zo tana girki, amma ni wallahi ba zan iya girki a gidan nan ma in gaya miki gaskiya.
Ai kin san gidanku da mai girki ko?
Kawai ba zan iya ba.
Na ce gidanku da mai girki. Me amfanin aurenkin da aka yi aka kawo? Ba an auro ki ba ne don ku dinga yin abincin kuna wa mazajen ku abinci suna ci? Ya? Me amfanin ki da ba za ki yi wa mijinki girki ya ci ba?
To ai mu mata ne kuma Zara tana yi mana a gida. Kuma ba mu ci da yawa ba, mu kaɗan kaɗan mun ci, amma nan gidan a ba wa zai ma iya girkin nan gidan? Ca! Ni ko a gidanmu ba na girki dan ban iya ba.
Eh, dama ai baki iya ba, ina ko za ki iya saboda wannan fitsarar taki da baki tsaya kika koya ba, ai ba za ki iya ba. Ko ba haka ba ne? Ita ma maman naki da ta ƙyale ki bata koya miki ba, ko kuma ta koya miki kin ki ji. Saboda ƴar uwarki dai mutuniyar kirki ce ita, mutuniyar arziki. Tana biyayya sau da ƙafa, amma ke kin fitsare ƙafafuwanki. Sai rashin kunya. Ko?
Ai ba komai, zan kira Haris ɗin duk inda yake wallahi sai ya kawo min abinci. Ni za a bari da yunwa?
Ya kawo miki, ya ɗauko miki kanti guda na abincin ya kawo ya dire miki a gida. Mara kunya. Tsararriya. Lalle Haris ka ɗauko ruwan dafa kanka, ko kuma ce na ɗauko maka ruwan dafa kanka kai ma. Wannan yarinyar sai ta masa tatatas. Wallahi. Dan na tabbata aka kai ta gurin cin abincin nan ba za ta ci abincin 1000 2000 ba, sai ta ci na 5,000 ko 10.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.